Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin labari mai suna Kuskuren Jiya. Juyawa Zara ta yi da niyyar komawa gida, sai ta ga wani siririn mutum da kwalakwalan ido da ƙaton kai har da ƙaho a gabanta. Sake juyowa ta yi ta kalle shi, har lokacin ita yake kallo, fuskarsa da murmushi. Ya ƙara takowa gare ta tare da riƙe hannayenta a lokacin da ya zo dab da ita. Sai ta ji sam ta kasa ƙwacewa. Ya sa hannu yana shafa fuskar ta ya ce, "Zara, ke tawa ce, ina so ki so ni, ki ƙaunace ni, don babu wata ƙaddara da za ta iya raba mu." Kasa magana ta yi domin ji ta yi kamar an ɗauke mata komai na jikinta da ma bakinta. Sosai jikinta ya mutu, ko yatsanta ta kasa ɗagawa. Riƙe fuskar ta yayi tare da haɗe ta da tasa, ya hura mata iska a fuska, ta lumshe idanuwanta. Muryar Musa mahaifinta ta ji yana cewa, "Ke Zara, me kike yi a gurin nan?" Da sauri ta buɗe idanuwanta, babu shi daga ita sai Musa. Waige-waige ta kama yi ya ce, "Ke Zara, lafiya kuwa?" Bata ce komai ba, ta nufi hanyar cikin gida har tana tuntuɓe tsabar sauri. Shi ma binta yayi yana bambamin faɗa. "Ka yi wa yarinya magana amma ta share ka saboda tsabar rainin wayo, sai ka ce wata mai shafar iskoki." Duk da abin da yake faɗi bata kula shi ba har ta kai ɗakin su, zaunawa ta yi a bakin gado tare da limshe idanuwanta tana hangen sa. Waye shi? Menene haɗinta da shi ne? Sai yanzu zuciyarta ta fara raya mata, anya mutum ne kuwa? Girgiza kai ta yi, ganin tunani ba zai fushe ta ba, ta tashi ta sake yin alwala. Tana jin hayaniyar sahan ne, a ranta ta ce, "Aikin ku kenan kullum, ko gajiya ba kwayi." Bayan ta idar da sallah ne sannan ta kwanta. Ahmad kwance take a saman faffaɗan ƙirjinsa, murya ƙas ta ce, "Honey, ina son ka da yawa. Ina son kasancewa tare da kai, bana gajiya da jin motsinka a kusa da ni." Bai ce da ita komai ba, ya ci gaba da aikin da yake yi a kwamfuta. Duk da tana gefensa, ko juyawa bai iya yi ya dube ta ba. Ita kam ko a jikinta ta gyara kwanciya tare da faɗin, "Ahmad, a yadda nake son ka ba zan iya taɓa jure in ganka tare da wata ba bayan ni. Ina da kishi mai tsanani musamman akan ka mijina." Murmushi kawai yayi dan maganar ta dariya ta bashi, sai lokacin ne ya magantu. "To da wa zaki ganni?" Ƙawataccen murmushi ta yi. "Ba na tsammanin ganin ka da kowa, don Allah ka yi min alkawari ba za ka yi min kishiya ba." Ya ɗan juyo a hankali ya zuba mata idanu, sai kuma ya ɗan yi murmushi ya ce, "Hafsat, me kika dafa mana ne? Yunwa nake ji." Ya faɗa domin gusar da waccan maganar don ba shi da amsar da zai bata a yanzu. Da sauri tana miƙewa ta ce, "I'm sorry honey, ban ɗora ba tukunna, bari in tashi na ɗora maka." Ya ce, "Gaskiya yunwa nake ji sosai, ba zan iya haƙura har ki girki ba a yanzu. Ai ban ji daɗin tafiyar da Talatu mai aiki ta yi ba jiya, ga irin ta nan, don Allah ka ƙaro mana 'yan aiki a gidan nan, bari na sama maka koda wani abu mai sauƙi ne." Ya ce, "Kar ki damu, yanzu shirya dai ki tashi mu je gidan abinci mu ci." Zaro idanu ta yi ta ce, "Kamar kai a ganka a gidan abinci, ko ka mance da burin Dad a kanka ne?" Daga kafaɗa yayi da cewa, "To idan an ganni wane ne ya san ni? Sau nawa ina zuwa kuma? Oya, ki tashi ki shirya, yunwa nake ji gaskiya." Murmushi ta yi ta shirya da sauri. Ya ɗauki makullin mota suka fita harabar gidan. Yana shiga ita ma ta zauna suka bar gidan. Sai gidan da Zara ke aiki, domin Ahmad ya fi son sayan abinci ko drinks a gurin saboda suna da tsafta sosai ga kuma iya girki. Kaduna. Can nesa da garejin ta samu guri ta zauna a wani ɗan dandamali tana kuka. Ina iyayenta suka je? Me ke faruwa da su a halin yanzu? Ta sake sakin wani rikitaccen kuka, nan take rayuwarta ta baya ta fara dawo mata. Tagumi ta yi tana hawaye, ta fara tariyo rayuwarta ta baya. Malam Abdullahi talaka ne sosai, sana'ar kanikanci, wato gyaran mota, babura har ma da kekuna. Malam Abdullahi mutum ne mai wadatar zuci, duk da shi talaka ne, bai hana shi wadata gidansa da abinci ko sutura ba. Domin gidansa ba a nemi komai an rasa ba. Daidai gwargwado yana da ƙoƙarin neman na kansa. Matarsa ɗaya Hadiza, asalinsu 'yan Bakori ne ta jihar Katsina, domin daga shi har Hadizan 'yan can ne. Ya je garin Kaduna ne domin neman kuɗi shi da abokinsa Saminu. Abu kamar wasa har ya dawo da Hadiza nan ɗin. Tun suna gidan haya har Allah ya buɗa masa ya fara gini, domin shi mutum ne mai ƙoƙarin neman na kansa. Bayan ya kammala suka dawo gidan. Ɗakuna biyu ne a madaidaicin gidan, ɗayan ciki da falo ne, ɗayan kuma guda, sai kuma kicin da ban ɗaki na wanka da na bahaya a waje. Ginin ƙasa ne amma ya yi masa filasta na siminti, haka tsakar gidan shafe yake da siminti tas. Sun daɗe ba su samu haihuwa ba, sai da suka shekara 8 da aure. Ai kuwa da Hadiza ta samu ciki sun yi murna da farin ciki mara misaltuwa. Nan aka dinga renon ciki da tattalinsa har ya isa haihuwa.
Ta haifi kyakkyawar ɗiyarta mace. Sosai suka yi murna da farin ciki da samun ƙaruwar wannan yarinya, inda ranar suna yarinya ta ci suna Sakina. Yarinya kyakkyawa wankan tarwaɗa, an yi bidiri sosai, ‘'yan bakori sun zo, nan aka sha bikin suna, daga baya suka koma gida. Sakina ta taso cikin so da ƙaunar iyayenta, suna ji da ita sosai, musamman ma abbanta. Abba akwai sanyi, ko laifi ta yi baya bugunta sai dai nasiha, gara ma Umma ta sha bugunta idan ta yi ba daidai ba. Ummanta mace ce mai nutsuwa da kamala, ga san addini da san mutane. Haka abbanta kowa unguwarsu yana yabansa, ya samu shaida ta mutane sosai. Shekarar Sakina 3, abbanta ya sa ta a boko da Islamiyya. Dan yarinya ce mai kazar-kazar ga kuma surutu. Ai kuwa ana sa ta baki ya ƙara buɗewa, ga ta da ƙoƙari sosai. Abbanta ke kai ta boko da safe, ƙarfe 2 na rana ya ɗauko ta. Idan ya ci abinci sai ya koma wajen aiki. Dama da ya kai ta da safe yake wucewa wurin aikinsa. Idan ya ci abinci sai ya koma. Ƙarfe 4 na yammaci sai ya zo ya kai ta Islamiyya. Ƙarfe 6 kuma ya ɗauko ta su dawo gida. Shi ma daga lokacin ya dawo aiki kenan sai ya yi wanka ya fita masallaci. Sai an yi sallar isha yake dawowa. Daga nan kuma su zauna a baranda su ci abincin dare. Sai ya yi wa Sakina tatsuniya har ta yi bacci sannan su je su kwanta. Haka rayuwarsu take har zuwa lokacin da ta iya zuwa makaranta da kanta. Lokacin shekarunta 10 ne, har abinci ita ke kai wa abbanta gareji. Ƙawarta wacce suka shaƙu sosai da ita ita ce Zaliha, diyar maƙocinsu ce. Kaf unguwarsu da ita aka santa. Kullum tare suke zuwa makarantar boko da Islamiyya, kuma ajinsu guda. Shekarun Sakina 12 ne, lokacin tana JS1, ta dawo kai wa abbanta abinci ne a gareji. Tafiya take a hankali cikin natsuwa kamar wata babbar mace, shi kuwa yana cikin mota yana kallon ta. Yanayinta ne ya burge shi. Ya sha haɗuwa da manyan mata 'yan ƙasar nan da wajenta, amma bai ga yarinyar ta burge shi ba irin wannan ƙaramar yarinyar. Binta yake yi a hankali a cikin motar, ganin ta shiga wani lungu da mota ba za ta iya shiga ba, sai ya fito ya dinga binta a baya. Ganin za ta ɓace masa ya sa ya yi saurin ƙara takun sawunsa yana kiran ƙanwata, ƙanwata. Ji ta yi kamar daga sama ana kiran ƙanwata, sai bata waiga ba, domin a tunaninta ba ita ake kira ba. Ganin ba ta da yaya, ita kaɗai iyayenta suka haifa. Jin ana ƙara kusanto ta ana kiran ƙanwata jimana ko ba ki son sabon yaya. Hakan ne ya saka ta tsaya cak tare da juyowa. Wani kyakkyawan saurayi dogo ta gani ya zuba mata murmushi, sanye yake cikin ƙananan kaya. Sosai sumar kan nasa baƙiƙirin take sheƙi, hannunsa ɗauke da wani agogo, daga gani zaka gane na gwal ne saboda ƙyallin da yake yi. Kana ganin takalmin ƙafarsa zaka gane na manya ne, domin daga yanayinsa ka san komai nasa na musamman ne. Ƙarasowa ya yi, hannayensa zube a cikin aljihu ya ce, "Ni sunana Umar Faruk." A zuciyarta ta furta, ku je mun mutum kamar na tambaye shi sunansa. Amma fa sunan ga daɗi kuma sunan manya ne. Ke menene sunanki? Ya katse mata tunani da tambaya. Ni? Ta tambaya tana nuna kanta cike da ƙuruciya. Abin sai ya bashi dariya ya ce, "Eh ke, ni baki ji na faɗa miki nawa sunan ba?" Sakina, ta faɗa kai tsaye domin ita bata iya ƙarya ba. "Wow, nice name, suna mai daɗi kuma babban suna." Murmushi kawai ta yi, ni zan wuce kar umma na ta je ni shiru. Bin bakinta yayi da kallo yadda take magana cikin nutsuwa. Murmushi yayi ya ce, ummanki ko dai umman mu, don haka wuce mu je gidan tare. Cike da mamaki take duban sa, za ta yi magana ya riga ta. Ko baki son in je in ce wa umma ta yi sabon ɗa ne kuma yayan princess? Kallonsa ta yi, wace ce kuma princess? Cike da yarinta ta yi tambayar. Ke ce mana, sunanki yana da girma sosai a wajena. Rufe fuska ta yi cike da kunya. Murmushi yayi ya ce, mu je ko? A can gida kuwa Umma ta ji Sakina shiru, saba hijabi ta yi za ta fito kenan suka ci karo da Abba ya ce, lafiya, ina za ki je kuma Hadiza? Garejin daman zani, na ji Sakina shiru ne. Shiru kuma, kina nufin bata dawo ba? Ai tuntuni ta taho gida fa. Dukkanin su sai hankalinsu ya tashi. Za su fita neman ta kenan sai ga su sun zo. Kallon kallo suka fara. Umar ya ce, sannan ku da gida. Ya duka har ƙasa ya gaishe su, suka amsa cike da mamaki. Abba ya ce, lafiya dai ko yaro, san ban gane ka ba. Murmushi yayi, lafiya ƙalau, kawai mun haɗu ne a hanya. Nan Sakina take sanar musu da abin da ya faru. Abba ya ce, a'a, shigo daga ciki mana a shimfiɗa maka tabarma. Ya miƙe ya bi bayan su. Umma ta shimfiɗa musu tabarma a barandar gidan. Umar ya ƙara gaishe da su Abba. Suka amsa masa cikin sakin fuska. Ya ɗaura da cewa, sunana Umar Alkasim Inuwa. Mun haɗu da Sakina a hanya shine na tsayar da ita muka gaisa har na biyo ta gida domin na gaishe ku. Abba ya ce, babu komai Umaru, da fatan dai lafiya, ba wani abin ta yi maka ba ko? Domin ba a shaidar ɗan yau, haihuwarsu kawai ake yi ba a haifi halinsu ba. Babu komai Abba, kawai dai haka nake jin ta kamar ƙanwata. Gaba ɗaya suka yi dariya. Abba ya sake cewa, ai haka Allah ke ikonsa, baka san mutum ba sai ka ji ya kwanta maka, kamar yadda ni ma kallo ɗaya ne maka na ji ka shiga raina, daga ganin ka daga gidan mutunci ka fito. Umar ya yi murmushi ya ce, nagode Abba ƙwarai, ni ma jin ku nake yi tamkar iyayena.
Umar ya daɗe a gidan, sai da ya ci tuwon daren Umma sannan ya bar gidan. Yanda suke sai ka ɗauka dama sun daɗe da sanin juna, wanda wannan ne kuma silar faruwar kowace zanen ƙaddara daga rayuwarsa kenan. Katsina. Wuri suka samu suka zauna akan ɗaya daga cikin kujerun da aka tanada domin masu sayan abinci. Zaunawar su ke da wuya Zara ta iso. Hannunta ɗauke da takardar da ake miƙawa domin ka zaɓi abin da za ka saya. Tun daga nesa yake kallon ta cike da mamakin ganin kamar mace ce amma take abu irin na maza. Har ta ƙaraso idanunsa na kanta. Cike yake da al'ajabi da mamakin ɗabi'un da ya ga tana yi. Dago fuskar da za ta yi ta kalle shi, shi ɗin ma sai ta ga ita yake kallo. Zaro idanu ta yi tana so ta tuno inda ta san wannan fuskar. Zuwa can kuma ta ce, "Hisham, eh kai ne Hisham, me kuma ya kawo ka nan ɗin?" Daga Ahmad har Hafsat kallonta suke yi cikin mamaki. Kafin kuma cikin kufula Hafsat ta ce, "Ke da ƙeƙiyar ina ce da zaki kalli mijina ki kira shi da wani sunan na daban?" Gyara tsayuwarta ta yi ta ce, "Mijinki, eh lallai mijinki ko? Idan har mijinki ne, me yasa yake zuwar min a cikin bacci na?" Cikin maganar maza ta yi wannan maganar kamar dai yadda take yin maganar ta. Cikin huci Hafsa ta ce, "Ƙarya kike yi jahila, wallahi mijinki ya fi ƙarfin ya zo a cikin baccinki, ya zo ya yi miki uban me a matsayin mace ko namiji, mata maza da ke." Zara bata taɓa jin haushin kanta da ɗabi'unta ba sai yau da matar nan ta kira ta da suna mata maza. Cikin dakakkiyar murya da rashin tsoro ta ce, "Na ji ni mata maza ce, ke kuwa da kika rako mata duniya fa?" A zafafe Hafsa ta ɗaga hannu za ta mari Zara. Da sauri Ahmad ya riƙe mata hannu tare da girgiza mata kai yana faɗin, "No Hafsat," ya faɗi maganar akan labbansa. Hawaye ne suka wanke fuskar ta ce, "Amma fa kana jin abin da take cewa, wai kai mijina take gani a wurin bacci saboda tsabar ta raina mana hankali. Naji kuma ya isa." Bai sake kallon Zara ba, ya zaunar da matarsa, sannan ya kira wata ma'aikaciyar wurin ya ce ga abin da suke buƙata. Nan aka kawo musu, amma Hafsat ta kasa cin komai saboda zafin da ta ji zuciyarta na yi mata. Zara kuwa tana wurin ta ƙi tafiya, babu abin da take yi sai kallon Ahmad da take kira da Hisham. Tabbas a haka ma ya fi kyau, ba kamar a baccinta ba. To amma me yasa shi bai gane ta ba bayan kuma ya san dukkan wani abu da ke zuciyarta kuma a koda yaushe yana tare da ita? Kallonsa kawai take yi, shi ma ta gefen ido yake lura da dukkan wani motsinta. Shi dai a zahirin gaskiya bai taɓa ganin ta ba. Hasali ma yanayin da ya ganta abin mamaki ya bashi. Ya sha ganin 'yan daudu maza da ke mayar da kansu mata, amma bai taɓa ganin macen da ke mayar da kanta namiji ba sai a kanta. Ganin Hafsat ta ƙi cin komai yasa dole ya ce a yi mata takeaway. Bayan ya biya komai suka tafi. Zara kan bin bayan su ta yi, tana ganin sun shiga mota ta hau acaɓa, ta ce duk inda suka yi sai ta bi su. Ahmad ya lura da ita kuma sosai yake mamakin ta. To me take nufi? Ya tambayi kansa amma ba shi da amsa. Kai tsaye gidansa ya nufa, bayan ya yi hon mai gadi ya buɗe masa ya shiga. Zara sauka ta yi daga babur ɗin bayan ta biya shi ya wuce. Kai tsaye gate ɗin ta nufa ta fara bubbugawa. Mai gadi ya leƙo, kallonta ya yi sama da ƙasa ya ce, "Lafiya?" Cikin maganarta ta amsa masa da faɗin, "Haba baba, ka bani wuri na wuce mana, gurin Hisham na zo." Kallonta ya yi tare da ɗaure fuska ya ce, "Wuce ki ba mu guri ‘yar dauduwa kawai, nan ba gidan sakarai ba ne." Matsowa ta yi kusa da shi tare da cafko wuyansa ta shaƙe, sosai ya ji tsoro domin ita kanta Zaran bata san tana da ƙarfi har haka ba. Ta san dai duk abin da ya zo zuciyarta tana aiwatar da shi ne kai tsaye. "Za ka buɗe min ko sai na aika ka barzahu?" Da sauri ya gyaɗa kai. Daidai fitowar Ahmad da sauri ya ƙaraso gurin tare da bige hannunta a wuyan mai gadi. Da sauri ta sake shi kuwa cikin fushi ya ce, "Wai menene damuwarki da ni ne? Menene ya kawo ki gidana?" Matsowa ta yi kusa da shi da sauri kuma ta matsa. Abin da wani mutum bai taɓa yi mata ba shine Ahmad yau ya yi mata, wato kwarjini, sai ma ta kasa yin magana. "Maza ki ja kafar ki ki bar min gidana kafin na sa security su fitar min da ke." Sosa kai ta yi sannan ta ce, "Amma Hisham, ka bani mamaki, ka kasa gane ni, amma yanzu zan fita kamar yadda ka buƙata, sai dai ka sani zan dawo." Cilla kafa ta fara yi tare da yin bouncing tana tafiya. Daga Ahmad har mai gadin baki buɗe suke kallonta kafin ya ja tsaki ya koma ciki, shi ma mai gadi ya bi bayansa da sauri. Dan ji yayi kamar za ta dawo ne ta kuma shaƙe shi. Kaduna. Da sallama ya shiga katafaren falon gidan, Daddy ne ya miƙe da sauri ya riƙo shi. "Faruk, daga ina kake har ka iya kaiwa irin wannan lokacin haka?" Momi ta ce, "Ka tada mana da hankali, ko abinci mun kasa ce. Faruk, ina ka je?" Murmushi yayi, "Dad and Mom, me kuka mayar da ni ne?" Da sauri Daddy ya farta, "Ƙaramin yaro." Momi ta ce, "Jariri ma zaka ce Daddyn Faruku." Bata fuska yayi cike da shagwaɓa ya ce, "Duk girman nan nawa amma kuke cewa haka? Ko aure fa aka yi min lafiya ƙalau zan zauna da matata." Momi ta fara tafa hannu yayin da Daddy ya riƙe baki. "Faruk, aure, karatun kuma fa?" Murmushi yayi, "To ai na ji kuna ce min ƙaramin yaro ne shi yasa." Dundu Momi ta kai masa ta ce, "Ka ci gidanku. Daga ina kake? Sai fa ka faɗa min, ko dai taɗin ka je don mun ga ka isa auren." Zama yayi kusa da ita ya ce, Daga gidan su Sakina nake." Nan ya faɗa musu komai, ya ɗaura da cewa, "Wallahi suna da kirki sosai." Momi ta ce, "Faruku, ba dai saurin yarda ba, kar fa ka ɗauko mana abin da wata rana zai saka mu kuka." "Haba Momi, dan Allah ki mana fatan alkhairi." Shafa kansa ta yi ta ce, "It's okay, my son, tunda kana son su, mu ma dole ne mu so su." Daddy ya ce, "Wannan kam haka yake." Washe gari ya ɗauki iyayensa sai gidan su Sakina. Kwarai sun yi mamakin ganin gidan, ba su taɓa tunanin talakawa ba ne. Ko da suka shiga sun ga karramawa a gurin Abba da Umma, haka ma Sakina. Kallo ɗaya Momi ta yi wa Sakina, ta ji yarinyar ta shiga ranta, Daddy ma haka. Tun daga wannan rana zumunci mai ƙarfi ya ƙulla a tsakanin iyalan su Sakina da Umar. Kai ka ɗauka daman 'yan uwa ne tun asali. Zuwa yanzu su Sakina sun kammala ƙaramar sakandare har sun shiga SS1. Babu laifi sun yi girma sosai, sun zama 'yan mata, amma ba can ba. Ba laifi Sakina kyakkyawa ce wankan tarwaɗa, tana da ɗan jiki kaɗan, doguwa ce amma ba mai tsawo sosai ba. Sai dai Allah ya hore mata mazaunai sosai. Sannan tana da cikar ƙirji ga kuma ƙoƙari a makaranta. Allah ya bata kwanya mai saurin ɗaukar karatu domin ita ke amsar na farko a ajinsu. Iyayenta suna alfahari da ita domin saboda nutsuwarta da kamun kanta da kuma biyayyarta. Zuwa lokacin shakuwa mai gauraye da wani irin babban al'amari da ƙarancin shekarunta ya hana ta ganowa shi ke wakana tsakaninta da hammanta Faruk. Shi tabbas ya san yana ƙaunar Sakina, sai dai ita kawai ta ɗauka shakuwa ce a tsakaninsu. Suna hanyar su ta dawa daga makaranta, tafiya suke yi irin ta 'yan makaranta da aka taso su ƙarfe 2 rana. Ga yunwa sannan ga galabaita yanda rana ke dukansu. Zaliha ta dubi Sakina ta ce, "Wai Sakina, in tambaye ki mana. Ya kuke da Hamma Umar ne?" Sakina ta taɓe baki ta ce, "Yanda na sanar miki, ko baki yarda ba ne?" "A'a, kawai dai na gan shi kyakkyawa ne kuma ɗan gayo. A mota fa yake zuwa duk sanda zai zo gidanku. Ke kan baki gani ki ƙyale komai sai kin yi magana. Kina ɗaya daga cikin sa'idinawa ana ruwa kuna ƙirgawa." Dariya Zaliha ta yi ta ce, "Na fi ki ne? Na zata duk ɗaya muke tunda sai hali ya zo guda ake ƙawance." Sakina ta yi murmushi, "Ke dai Zaliha ba dai iya zance ba. Ni nan wallahi na ƙosa mu kai gida domin duk na gaji." Zaliha ta ce, "Ke dai bari kawai, gashi ana rana kuma yau sosai." Haka suke tafe har suka kai gidajensu suka yi wa juna sallama. Sakina na shiga ta iske Hamma Umar ya zo. Dama tun a waje ta ga motarsa, da murna ta ƙarasa da sallama. "Oyoyo Hamma Umar, oyoyo princess, kin dawo?" "Na dawo Hamma na." Gaba ɗaya suka yi murmushi. Ɗakinta ta wuce ta cire uniform ta ja ruwa ta watsa sannan ta yi alwala. Bayan ta idar da sallah ta fito cikin wata doguwar riga ta shadda. Umma da Hamma Umar suna zaune suna hira ta ƙaraso. "Umma, sannu da gida," ta amsa da yawwa. Kicin ta wuce don ɗauko abincinta. Me za ta gani? Fate ne. Ɓata rai ta yi don duk a cikin abinci fate ne ba ta so. Dawowa ta yi tana ƙunƙuni da cin magani. Umma ta kalle ta ta ce, "Lafiya? Menene ya faru?" Ta turo baki gaba ta ce, "Umma, fate ne fa kika yi." "Eh, na sani ai." Nan ta fara hawaye. "Amma Umma, kin san dai bana shan fate ko?" Umma ta ce, "Shagwaba wai tarwaɗa da kukan kishin ruwa. Ni dai yau shi nake marmarin sha, haka ma abbanki. Ga hammanki ma nan yanzun nan ya gama sha yana santi." Da sauri ta ce, "Fatan? Ƙwarai kuwa, shi fatan ba abinci ba ne. Ni dai Umma ki bani abin da zan ci, wallahi yunwa nake ji." "Sai kuma ki yi ai, dan ni bani da komai, sai ki jira na dare." Zubewa Sakina ta yi tana riƙe ciki tana cewa, "Wayyo ciki na, yunwa nake ji, Umma za ta kashe ni, ta hana ni abinci. Abba na, wayyo Allah, Abba na ka zo." Mai Hamma Faruku zai yi idan ba dariya ba har da tafa hannuwansa? Umma miƙewa ta yi ta ce, "Sai ki yi ta yi ai, fate ne dai, idan ba za ki sha ba sai dai ki ta zama da yunwarki." Nan fa ta ci gaba da kururuwa tana birgima. Hamma Faruk cikin dariya ya ce, "Wai princess, menene haka? Da girman ki kike yin haka?" Kallonsa ta yi cikin hawaye ta ce, "Hamma Faruk, Umma fa ta san bana shan fate amma shine ta yi. To yanzu ya kike so a yi? Kawai ni dai yunwa nake ji kuma ba zan iya kaiwa har dare ban ci abinci ba." Miƙewa ta yi ta ce, "Bari in je gurin Abbana, na san zai siya min wani abin na ci." Shi ma miƙewa ya ce, "A'a, kar ki wahalar da Abba, mu je ni in siya miki." Da sauri ta ruga ɗaki cikin murna ta ɗauko hijabi ta je ta yi wa umman ta sallama. "Allah ya so ki yau Alhamis babu Islamiyya, da babu inda zaki je." Fita ta yi kawai tana murna. Buɗe motar ta yi ta shiga, wani ƙamshin daɗi ne ya bugi hancinta har sai da ta limshe idanu. Shiga yayi shi ma yayi mata ki suka tafi. Ƙira'ar Malam Ahmad Suleiman na tashi a cikin motar. Limshe idanu ta yi cikin wani irin sabon yanayi domin turaren Hamma Faruk yana mata daɗin shaƙa sosai. Kai tsaye gidansu ya wuce da ita, dama tun a hanya ya kira mom ya sanar mata suna hanya. ‘Yar ƙauye Sakina ta zama lokacin da suka shiga katafaren gidansu Hamma Faruk, kalle-kalle kawai take yi. Ai hankalinta bai ƙara tashi ba sai da suka shiga falon gidan, gabanta ne ya dinga bugawa. A ranta tana ayyana ko dai Hamma Faruk siyar da ita yake so ya yi ne. Nan fa idanunta suka yi rarau, ta kalle shi ta ce, "Hamma Faruk, Don Allah ka yi haƙuri, kar ka siyar da ni, ka gani ɗaya su Umma suka haifa, ka yi min rai don Allah. Dariya ma ta bashi, kallonta kawai ya fara yi, ya ce, ko da ina siyar da mutane Sakina, ba zan taɓa iya siyar da ke ba. Ki sa a ranki, komi wuya Umar ba zai taɓa cutar da Sakina ba. Ajiyar zuciya ta yi tana kallon sa, murmushi ya yi mata, ita ma ta mayar masa. Sama ya wuce, sai gashi suna sakowa da mom, nan hankalin Sakina ya sake kwanciya. Ta duka har ƙasa tana gaishe ta, da sauri mom ta ɗago ta ta rungume ta. Kul Sakina, taso kin ji 'yata? Cike da kunya Sakina ta gaishe ta. Mom ta ce, ya su ummanki da abbanki? Suna lafiya ƙalau. Nan ta kira mai aikinta aka cika wa Sakina gabanta da abinci da na sha kala-kala. Ƙasa ta yi da kai cike da kunya. Mom ta ce, ki saki jikinki Sakina, nan gidanku ne, ki ɗauke ni tamkar ummanki, kin ji ko? Ita dai Sakina ta kasa cewa komai don sosai take kunyar mom ɗin. Ganin haka mom da kanta ta zuba wa Sakina komai ta ce ta ci. Miƙewa ta yi za ta wuce don Sakina ta samu ta ci wani abu. Hamma Faruk ya ce, kai mom, shikenan an mance da ni ko? Ko tayi ba a yi min ba. Da sauri ta zauna kusa da shi ta ce, sorry my son, me kake so? Ya ce, abin da kika bata. Yana nuna Sakina da baki. Nan take ta haɗa masa tana bashi a baki. Ai sakin baki Sakina ta yi tana kallon su. A ranta take ayyana dama haka Hamma Faruk yake. Ganin kallon da take musu ne yasa ya ɗaga mata gira tare da kanne mata ido ɗaya. Sannan ya nuna mata gabanta alamar ta yi abin da ke gabanta. Cikin murmushi ta fara cin abincin nata a hankali. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga yau.